Hakimi. Rabi'a da Ado Sani ta sai kalanda ₦1,000. Rabi'a da Ado Sani an sai mata kalanda ₦1,000. Yahaya Muhammad ₦2,000. Yahaya Muhammad Umar ₦2,000. To, Usman Ahmad Aliyu, Umar Ahmad Aliyu 2,000. To yanzu ga wani ya ce za a ba shi kalanda guda 10, zai ba da ₦20,000 ga kan wannan makaranta. Na'am. Usman Umar. Na'am. Guda biyar. Sai baban gida guda biyar. Sai baban gida ga shi. Na'am. Fatima Usman guda ɗaya. Fatima Usman guda ɗaya. Sewa. To, ai kalanda tana wajen kan karɓi kuɗin ka haɗa da rigima.
Kin ga ɗan gyara.
Wajen sa gashi nan. A je wajen sa. Masu siyan kalanda su fito waje. Masu siyan kalanda su fito waje. Masu siyan kalanda. Yanzu za mu je ga ɗaliban wannan makaranta domin mu gabatar da allunan nan. A ina malaman wannan makaranta? Su zo domin su kai alluna gaban mai girma wakilin hakimi. A ɗebi alluna a kai gaban mai girma wakilin hakimi.
Allah don Annabi, tsakiyar nan. Tsakiyar nan ku riƙe. Ga tsakiyar nan don Allah ku riƙe.
Labarin mutum ya yi ƙanana da kyau. Mutum ya yi ƙanana da
Da ID card a ƙirji na yana kan lokacin.
Ana magana wanda kai ya ci kuɗi.
A'a, kawai dai garanti ne, ka gane, bai san me aikin.
To shi kenan, yanzu sun gani cin magani suke. Bari mu koma ɓangaren mata. To jama'a, har yanzu dai ana ta ba da alluna. Ana ta ba da alluna ga waɗannan yara.
Kuma bai ba mu umarni.
Bangaren iyayenmu mata, wannan karan ba wa makarantar nan Assalam kara ba. Ni ban ga gudunmawa daga ɓangaren mata ba. Ban san me ya faru ba, ko an daina zubin adashin ne. Bangaren mata. To jama'a, muna ta sauraro.
Idan fa kun mazo kuna ɗaukar.
A taso da wuri biyu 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 biyu. Na kusa da shi ya bi shi, na kusa da shi shi ma ya bi shi. A yi haƙuri saboda yanayin rana, ga yaran da yawa.
Tasowa da sauri, kai tasowa mana.
Suna da yawa, na so a ce yayan mutum ɗaya ne, mutum 83 nan ya zo ya sauka rana ɗaya. A to in yana noma ba. To jama'a, wannan makaranta da yayin tana neman gudunmawa malaman islamiyya da ko na allo na tsangaya ne ko kuma na tsandauri, muna ta jira.
Ta ce ya samu tagomashi wanda ya musu haka.
To ai yanzu dai gashi nan suna ta karɓar alluna su daga wakilin hakimi insha Allah. To ina wakilan makaranta? Na fara raba wuta wallahi. A kawo ruwa.
Dama daga nan daga ba su fara.
A kawo ruwa. To jama'a, ga wasu nan malaman makaranta da farar leda, kuna ganin su abin duniya suke nema, to ku sassaka musu a ciki. Eh. Ba ga wanda na kira da je gudu. To ina malaman makaranta? Numfashi na fara ruwa ni wallahi, ka ruwa ko ne. Allah, akwai matsala. Maja baki. Maja bakin mala.
Yaya yaya. Aka shi mana. Kace kana
Magiya za ku. Magiya za ka ringa yi. Magiya za ka yi. In ka zo mutum ka.
Babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya da ya ara mana wannan ranar nan muka ga saukan nan ta karatu Alƙur'ani wacce aka yaye ɗalibai guda 83. Guda 81 maza ne, guda 81 'yan sauka ne, guda kuma biyu su kuma mahaddata Alƙur'ani. To iyakacin wannan ya ishe ni farin ciki, ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna kuma roƙon Ubangiji Allah ka sa su yi aiki da abin da wato suka daga gare mu.
To me saƙonka ga iyaye da kuma su wannan ɗalibai?
Na'am, alhamdulillah, wato saƙona zuwa ga ɗalibai shine a koda yaushe shi neman ilimi baya ƙarewa, domin minal mahdi ilal lahadi, tun daga tsumman bugunya wato har zuwa ga koma ga Allah. Wato shi ilimi babu ranar da za a ce yau na yi kaza, yau na gama. A yana da faɗi, baharin nasa kogi ne ba shi da iyaka. Shi ya sanya wato nake jawo hankalin 'yan uwanmu ɗalibai na ilimi cewa yayin da mutum ya cimma manufarsa ta burinsa na zama wani abu a cikin rayuwa, to ya dage ci gaba da neman ilimin. Ba don komai ba, ta hakan ne zai sanya wato ya ƙara yin improving ɗin rayuwarsa, sannan kuma ya san abubuwan da da bai sani. Na wannan shine saƙona ga ɗalibai. Su kuma iyayen yara, saƙona gare su shine da Allah ina kira zuwa gare su, malami ba abokin tashin hankali ba ne, kuma malami ba abokin ƙiyayya ba ne ba. Ba don komai ba, bisa darajar da Allah Ubangiji ya ba malami. Wato yana da kyau iyaye su dinga kallon wannan. Da wallahi ana facing ɗin wannan, sai kaga iyaye suna zuwa suna cin mutuncin malamai a gaban ɗalibai, ko kuma su ce ba za a yi wai yaro punishment ba, ko kuma ka ji magana nan wata ma gabaki ɗaya ma maganar ma sai ta ɓata maka rai, wata kuma ta baka dariya. A gaskiya fi sabilillah, iyaye su suke nema wa ɗaliban su, ƴaƴayensu albarka ta fuskar me daraja shi kansa wa shi kansa shi malami. Ba don komai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce waqiru man ta'allamuna min al, ku girmama mutumin da kuke neman ilimi a wajensa. To shi ya sanya iyayen yara muna kira a gare ku da ku gane cewa mu malamai mu masoya ne a gare ku, ba abokanan tashin hankali ba ne ba. Kuma sannan malami ya zama ɗan uwa, domin ya fita daga aboki ya zama ɗan uwa. Ina so wato iyayen yara su riƙi wannan, ba don komai ba, hakan zai ba mu ma ƙwarin gwiwa ta mu ci gaba da ilmantar da 'ya'yayensu cikin kwanciyar hankali.
Na'am, to ko wannan makaranta za ta yi shekara nawa?
Eh, alhamdulillah, wannan makaranta tamu wato tana cikin shekara 6.
Na'am.
Wannan makaranta da buɗe ta.
To wannan sauka karo na nawa kenan?
Wannan ita ce saukarta karo na biyu.
Karo na biyu.
Wannan shine saukarta karo na biyu.
Eh, to ko ana samun wani taimako daga gurin mahukunta, misali iyayen gari ko hakimai ko kuma 'yan siyasa, shugabannin ƙananan hukumomi?
Wallahi ba mu taɓa samu.
To me kiranka ga su kansu a shugabanni, musamman na ƙananan hukumomi, don su taimaka muku?
Wato ina kira dangane da shugabanninmu Wato da su duba cikin wannan al'amarin, su taimaka wa addinin Allah, sannan kuma su taimaki 'ya'yayensu. Ba don kowa ba, dukkanin idan har Allah ya ɗora ka wakilci akan al'umma, to kowa ya zama naka, kuma kowa kuma ya zama ɗa a gare ka. Saboda haka su taimaka, su duba, su kalli yanayi ne yadda makarantar nan take ciki, domin idan har damuna ta zo ba mu da gurin karatu. Domin yadda ma muke, idan ruwan sama ya taso haka muke guduwa ƙofar gidaje mu faffake.
Na'am, to za mu so mu ji sunan ita wannan makaranta.
Sunan wannan makaranta Assalam Littafizul Qur'anil Karim wa Dirasatil Islamiyya, Sheka Sabuwar Nasarawa.
To alhamdulillah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أما بعد. Masu girma manyan malamanmu da suke zaune a wannan waje, masu girma wakilin dagacin Sheka, masu girma a manyan mutane da nake hange a wannan waje, masu girma malaman wannan makaranta mai albarka, ana yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa da halartar wannan sauka mai albarka, wadda akalla yara mata, maza, akalla sama da guda 80 sun sauke Alkur'ani mai girma da kuma waɗanda suka zama hafizai. Ubangiji Allah ya sa albarka, Ubangiji Allah ya sa za ku amfana da karatun da kuka yi, domin shi Alkur'ani shiriya ne. Za ka ga duk wanda yake da Alkur'ani a kansa, za ka ga nutsuwarsa ta bambanta da wanda bai da shi, musamman mata kamar sun fi yawa a cikin wannan sauka. To kaga in dai haka ne kuwa, za a samu tarbiyya ta bambanta, musamman lokacin da kowace ta je ɗakin mijinta. Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa karatun da kuka yi na tsoronsa ne. Allah ya sa dubun dubatar al'umma su zo su amfana da karatun da kuka yi. Mai girma hakimi baya nan, ya je Abuja, amma hankalinsa yana kan wannan gurin karatu. Saboda haka ya tabbatar mana a jiya da dare cewa maza maza a zo a halarci wannan gagarumin saukar karatun Alkur'ani. Haka mu ma muka tashi cikin farin ciki muka shirya domin Allah ya haɗa mu a irin wannan majalisi, ko kuma Allah ya haɗa mu a gidan aljanna kamar ita buka da haka. Mun yi imani ko da mutuwa ce ta suke ma'anan, muna imani cewa 'yan aljanna ne mu. Dama kuma dukkanin wani musulmi aljanna yake nema. To Ubangiji Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa, Allah ya kashe mu cikin addinin Musulunci. Saboda haka mata, duk sanda zan je gurin saukar karatu ina yin nasiya ga mata, saboda duk inda za ka hanga a gurin nan za ka ga mata ne. To amma kusan kullum abin da zai baka mamaki, duk wacce ta yi aure sai ta ce ba ta son kishiya. To idan ba ku so kishiya ba, 'yan ƙananan 'ya'yanku idan suka taso aka ce duk gidan kishiya za a kai su, Duk lokacin da kike da ya za ki aurar da ita, aka ce kishiyarta tana ta masifa da ke, ke za ki fara zage-zage. Saboda me za ta ce ba za a aure ta ba? Ita ba a aure aka aure ta? To saboda haka mata, ku ji tsoron Ubangiji. Dukkanin abin da za ka shirya, ka shirya shi tsakaninka da Allah. Allah zai taimake ka, ko da kishiyar aka tashi kawo ma sai ta zame maka ta alkhairi. Kullum addu'a da za mu riga yi kenan. Har kullum za ku ga maza su ne suke mutuwa, matan kuma ana ta haifarsu. Saboda haka abin da aka sani ga musulmi, ya san komai na Allah ne, ya kuma yi addu'a, Allah zai amsa masa addu'o'insa. A tunda rana ta yi yawa, al'umma suna cikin rana, in aka baka da ruwan da za ka sha ma kawai ya ishe ka zama a cikin ranar nan. A nake so, ina da maganganu nake so na tsaya a nan gurin. A madadin mai girma hakimi, a ya ba mu umarni cewa duk abin da ya faru mu je, idan ya dawo mu gaya masa abubuwan da suka faru a wannan guri. Idan da abin da za a yi kuma daga nan za a sake ji a bakinmu. A wannan makaranta mai albarka, a ɗan gajeren takadari, a muna so mu yi amfani da wannan dama mu ba wa makaranta ₦20,000 domin a ci gaba da ɗabbaka addinin musulunci a wannan unguwa. Ubangiji Allah ya wannan kuɗi da muka bayar, Allah ya musu albarka, Allah ya sa a bi da su ta hanyar da ta dace. Duk da mun san hanyar da ta dace ce ta sa ma muka bayar da kuɗin, domin mun gani da idanunmu wannan makaranta tana iya bakin ƙoƙarinta. Allah ya saka malamanta da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa guzuri ne na tafiya alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amara.
الرحمن الرحيم.
Kai tsaye daga makarantar Sheka inda ake gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين.